Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tattaunawa ta musamman mai taken shin tsakanin Sheikh Alƙasim Hotoro da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani waye yake da gaskiya a game da maganar da shi Sheikh Alƙasim Hotoro ya yi game da Professor Ibrahim Ahmad Maqari. Shi Sheikh Alƙasim Hotoro kwatsam an saki wani bidiyonsa da yake cewa yake wasu maganganu, yana cewa shi shugaban nasu limamin Abuja, wato Professor Ibrahim Ahmad Maqari yake ne yake nufi. So nawa yana bugo waya yana tambayarsa akan matsala ta ilimi. Wato shi dai abinda shi Sheikh Alƙasim Hotoro yake magana, Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari yana kiransa a waya tambayinsa abubuwan da bai gane ba, matsala ta ilimi, wanda an ji har magana yake cewa akwai wani littafi da ya faɗi sunansa, Professor Ibrahim Ahmad Maqari yake tambayarsa a cikin wannan littafin, wanda Professor yake gaya wa Professor Ibrahim Ahmad Maqari ga yacce abin yake. Amma Professor ya ce bai gani ba, bai gane ba, yake gaya masa yana cikin littafin gashi gashi. Daga baya Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya duba ya gani, ya bugo masa waya ya ce Maulana na gode na gani da sauransu. Wanda shi Alƙasim Hotoro ya fito ya faɗi wa'annan maganganun akan Professor Ibrahim Ahmad Maqari. Sannan Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito ya mayar da martani. Yanzu insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu sa muku bidiyon shi Sheikh Alƙasim Hotoro a ji bayanan da ya tun daga farko har ƙarshe, sannan daga bisani za mu sa muku bayanan Sheikh Abul Fatai Sani Attijani a ji tun daga farko har ƙarshe. Shin waye yake kan gaskiya? Abin da Alƙasim Hotoro ya fito ya faɗa shin ya dace ko bai dace ba? Abin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito ya faɗa ya dace ko bai dace ba? Abin da ya sa muka ga ya dace a wannan tasha mun shirya wannan tattaunawar a gani. Wani lokacin gaskiya wani lokacin za a ga a comment in muka ɗaura bidiyo da sauransu, wani lokacin sai ka ga Wahabiya, Salafawa, in Izala suna maganar cewa ba ya adalci ba, wasu maka ga suna ta sakin zage-zage kaza kaza kaza, ba abin da ake yi sai aibata malamansu, sai waye waye, sai waye waye. To insha Allahu yanzu shi sa muka ga ya gamata mu shirya wannan a ɗaura, mu sa maganar shi Alƙasim Hotoro, a sa maganar shi Saidi Abul Fatahi, sai a tsage gaskiya. Saboda haka idan an tsage gaskiya sai mu gani shin abin da Alƙasim Hotoro ya faɗa ya kamata ya fito ya faɗa, ko kuma shin bayan abin da Alƙasim Hotoro ya faɗa Sheikh Abul Fatahi ya fito ya mayar da martani, shi ma Sheikh Abul Fatahi ya faɗa ne akai ya dace ya fito ya martani ko bai dace ba. Yanzu dai kada mu cika ku da surutu, ga bidiyon Alƙasim Hotoro a ji akan abin da ya faɗa wa Professor Ibrahim Ahmad Maqari tukun, daga baya kuma sai mu ɗaura da na Sheikh Abul Fatahi. A yi sauraro lafiya.
Wancan limamin nasu na Abuja ba suna zuga shi ba? So nawa yake bugo min waya ya mun tambaya ta ilimi, ya fito ya musa cewa in bai taɓa kira na a waya ba ya mun tambaya a mas'ala ta ilimi. Jahili bai ma san kansa ba, to ta ya zai san me waninsa? Fa kaifa ya arifu qadara ghairihi? Shi bai to jahile ne. Jahilcin suka maida ilimi, ilimin kuma suka maida jahilci. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma waɗanda suke kambabawa, suke zigawa, suke abubuwa da sauransu, lokaci zai zo za mu rinka fadiha, muna tona asirinsu. Har na bashi wani littafi ma, littafin Irshad al na Ashuka, na ce ai magana kaza tana nan kan batu na al-ijma. Sai ce ai ga littafin a hannunsa bai gani ba. Cike ce a to baka fahimta ba, magana tana nan, duba shafi na kaza. Can sai ƙara kira na ce ai maulana ga maganar na ganta. Allah saka da alkhairi. A Sheikh Ibrahim Saleh akwai abubuwa da yawa na ilimi wanda suka shafi rubuce-rubucensa. Shi dai ba zai dube mu ba, to bari dai lokaci zai zo.
Wannan muna ikhfa'i, wani lokaci za mu yi izhari. Saboda ba mu da lokaci ne, wallahi ba mu da lokacin zance. Karatun ma mu lokacin karanci yake mana. Gashi yanzu wannan Hamza sai daga takarda ke lokaci lokaci lokaci, kaga aya ɗaya ce amma ba mu gama magana akan ta ba. To yasa ba mu da lokacin suka ko wani habaici ko sakin karatu. A karatun muke so al'umma ta gane. Kuma abin da ya sa ma muka yi bayani kan ishin shi Idris Abdulaziz, saboda an zalunce shi, yaudara ce da rashin gaskiya, ba wai manufa ce ta gaskiya ba. Shi yasa muka fito muka yi magana. Amma duk wanda ya sana abubuwa irin wannan, ni ba na yin magana akai, ba na yin magana akai. Amma dan ka saba da Malam Idris ka fito ka ce masa jahili, wannan kaga zalunci. Shi ilimi hakika ne, ai ba inkarin sa. Ko da ka fi mutum, ko da ka fi Malam Idris ilimi, to a matakinsa ba za ka ce masa jahili. Ko matsayin Ibn Taymiyyah ba zai ce Malam Idris jahili ba ne. Sai dai ya ce akwai abubuwan da bai gane ba, bai sani ba, bai fahimta ba, sai ya karantar da shi. To wannan shine abubuwan da suke faruwa. To gobe insha Allah sai mu dora ita wannan ayar da karashin bayanai. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To alhamdulillah, an ji dai bayanan da shi Sheikh Alƙasim Hotoro ya yi akan Professor Ibrahim Ahmad Maqari, inda an je ce ya faɗa to wancan limamin nasu na Abuja so nawa yana bugo waya ya nemi magana, yana min tambaya akan ilimi. In kuma ƙarya ne baya bugo, bai taɓa bugowa ya masa magana akan maganar ilimi ba, a tambaya akan ilimi ba, ya fito ya ce ya ƙaryata shi, ya ce ƙarya ne. To da Allah jama'a, me ya kawo wannan maganar? Shin to ko idan Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kirawo shi Alƙasim Hotoro ya yi masa wata tambaya akan abin da ya shafi na ilimi ko wani abu wanda bai gane ba, dan yana matsayin babba a ƙasa, babban malami a ƙasa kuma profesa. Dan Allah jama'a, me na aibu? Ai shi dama ilimi kogi ne, misali ma ilimi kogi ne, duk iliminka ta iya yiwuwa na ƙasa da kai almajirinka kuma wataƙila akwai wani ilimi da Allah ya bashi wanda Allah ya buɗe masa ido ya bashi ya gane wani abu a cikin ilimi wanda kai da kake malamin ma baka sani ba, wanda almajirinka da kake tsugunna da ya suke zuwa ya tsugunna a gabanka yana koyar da kai, za ka iya masa tambayar wani abu na sarƙaƙiya da ya shige maka ido, ya shige maka duhu, ya gaya ma shi. To ba ai wannan ba wani abu ba ne ba. To wai ma ma'ana ma shi Alƙasim Hotoro me amfanin fitowa ya bayyana wannan abun? Shin Alƙasim Hotoro baya buga waya ya tambayi wasu mutanen akan wani abu na ilimi kuma a gaya masa? To kaga bai dace wannan maganar ba gaba ɗaya. Ko yayi wannan maganar ne saboda ya ƙasƙantar da, yana nufin ya ƙasƙantar da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ko kuma yayi magana ne, ko kuma akwai wani abu da a cikin zuciyarsa tsakaninsa da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya fito yi wannan maganar. Kun yi magana tsakanin ka kai da mutum, tsakani ga Allah kai da shi, an yi magana kun yi abin ku kun ƙare. To kuma ka fito kana bayyana, kana gaya mutane ai ga yacce kuke da shi kaza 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 kaza, saboda kawai ka rage masa kima a wajen mutane ko menene? Me ma'anar ma wannan maganar da yayi? Wallahi ni dai ban ga ma'anar wannan maganar ba. Amma Sheikh Abul Fatai za a ji yanzu Sheikh Abul Fatai martanin da ya mayar masa. Mu ba za mu ce ƙala ba, za a ji daga bakin Sheikh Abul Fatai. Shin shi ba shi Alƙasim Hotoron ya taɓa buga waya ya tambayi wasu ilimi abin da bai gane ba, ya yi musu sun tattauna ta ilimi, an fahimtar da shi da wani abu daga cikin ilimi ko a'a? Kuma a cikin wa'anda suke na ƙasan Professor Ibrahim Ahmad Makarin, shin shi Alƙasim Hotoron ya taɓa kiransu ya tambaye musu magana ta ilimi, an fahimtar da shi magana ta ilimi ko a'a? Yanzu in Allah ya yarda ga martani nan daga Sheikh Abul Fathi Sani Attijani za a sa sai a tsage gaskiya. Sheikh Abul Fathi ai ya kowa ya san ya ji abin da ya faɗa, to bara ya maimaita maganar, amma maimaita maganar da Sheikh Abul Fathi ya faɗa sai a tsage gaskiya. Shin waye yake da gaskiya a tsakani? Domin in ba haka ba su Wahabiya Salafa 'yan Izala za su dinga gani kamar mu ana bugowa ana aibata malaman su ko waye waye. To yanzu Allah yadda za mu tsage gaskiya a comment ma ji comment ɗin mutane tsakani ga Allah.
A saurari Sheikh Abul Fathi Sani Attijani gashi nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani takaitaccen nasiha ne wanda yake kunshe da jan hankali zuwa ga Alkasim Hotoro dangane da wasu maganganunsa da ya yi akan Maulana Profesa Ibrahim Makari, wanda 'yan uwa za su ga yana ta yawo a social media a wannan lokutan, wanda ya fito ya yi waɗansu maganganu masu abin mamaki, masu abin dariya. Duk wani mai hankali da kuma wanda yake da alaƙa da ilimi da wanda ya san me yake, in ya saurare shi ba abin da zai yi sai dai ya yi dariya. Wai yana magana akan cewa 'yan ɗariƙa a tambayi masu tambayi malamin nasu Profesa, shi ma yakan zo ya tambaye shi akan waɗansu abubuwa na ilimi, in ba haka ba kuma yana challenging a fito a ƙaryata shi. To ala ayyi halin, wannan yana ɗaya daga cikin irin rashin amana da rashin gaskiya na wahabiya, wanda duk lokacin da mutum ya ba su amana, ya yadda da su, ya jawo su jiki, to lokacin su sukan ɗauka wannan jawo su jiki ɗin da sake musu, sai su ɗauka kaman wani abu ake nema a wajensu ko ana kaza, ba su lura da kyan zuciyar mutum. Kowa ya riga ya san irin mu'amala na Maulana Professor Ibrahim Makari, yanda yake mu'amala da 'yan ɗariƙa da wanda ba 'yan ɗariƙa ba, kai har waɗanda ba musulmai ba. Mutum ne wanda yake da tawadi'u, yake da sauƙin hali, yake sunkuyar da kansa wa dukkan mutumin da ya kawo kansa gurinsa, baya kyaran mutane, baya gujansu, baya musu wani abu. To shi wannan abu da ya gani na kyawawan halaye na tawadu na profesa, sai yake nema ya amfani da wannan daman domin ya fito ya dinga yi wa profesa irin waɗannan maganganu na rashin kunya, wanda inda da hankali, in fa yana da hankali ya san me yake. Sunan kawai ya kamata ya bambance su. Sunansa Profesa Ibrahim Ahmad Makari, kai kuma sunan ka waye? Ba lallai kana da kyakkyawan kwalin secondary school ba. Sunan wannan profesa. Sannan kuma matsayinsa a Najeriya sunansa limamin ƙasa. A zaton ka wasa ne ya kai shi wannan abu? Ya kamata mutane su dinga jin tsoron Allah. Da aka mutunta ka, aka kimanta ka, aka nuna kana da wani abu da za a iya sauraron ka har aka yadda yi mu'amala da kai, to da sai ka kiyaye alfarman wannan mu'amala. Amma rashin kunyar taka da fitsara har ta kai ka dinga fitowa ka ce wai shi ne yake zuwa wajen ka yana neman wani abu ko yana tambayar ka. To amma a nan yanda ya faɗi a magana akan Professor Ibrahim Makari, ya ce wai Professor Ibrahim Makari yana kiransa, ya ce kuma ya fito ya ce ba haka bane. To gashi zan ba wa mutane, zan ba wa duniya wannan kissar, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya zamanto shaida akan abin da zan faɗa. Allah tabaraka wa ta'ala ya zamanto shaida, kowa ya ji wannan abin. Sannan kuma shi da yake wannan magana yake cewa profesa ya neme shi, idan ya ji wannan abin da zan faɗa ya fito ya ce ƙarya ne ba a yi haka ba, ya rantsi. Ni bayan na faɗi wannan abin zan rantsi, wallahu ala ma aqulu shahid, akan shi wannan da nake magana a kansa, shi wannan saurayin malami wanda ya fito yake wannan maganganu akan profesa. Wata rana ina Abuja, zai kai kamar shekara 3 baya takriban, ina Abuja sai na ganin ba tana ta kirana, tana ta kirana, tana ta kirana, ban ɗaga ba. Da naga kiran yayi yawa sai na ɗaga. Ina ɗagawa sai na ji an ce mun wanda yake kiran ka sunana Alkasim Hotoro. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, qasaman bi rabbil izzati. Yace mun Professor Ibrahim Makari ne ya bashi namba na. Buɗan bakinsa abin da yake faɗa sai yake cewa ya ji wasu karatuttuka wanda na yi, amma yana da wasu shawarwari, kuma ya ji abin yadda ake tarkibinsa, akwai ilimi a ciki da sauransu. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ya faɗa. Shi da bakinsa, shi wannan mai maganan fa yake faɗa, yake cewa ya ji akwai ilimi a ciki da sauransu. Sai na ce to dakata, ba da kowa nake magana ba, amma tun da ka ce Professor Ibrahim Makari ne ya baka namba na, jirani. Sai na kashi, sai na kira Professor Ibrahim Makari. Sai Professor ya ce min eh lallai shi ya bashi namba, shi ya bashi namba. Sai nake daga baya sai muka dawo, sai na yi mu'awadan ittisali, sai na kira shi, muka tattauna da sauransu da wani abu. Kai yanzu da ka bugo kake mana shaidan cewa muna da ilimi, kake kaza, kake cewa gashi kana neman da Allah guri kaza, ku kuna ganin kaza, a sassauta muku, ayi kaza, ka mance da wannan abin.
Yau kuma kai ne kake da baki saboda fitsara irin na bawabi ka fito kana magana kana cewa wai professor yana kiran ka, yana ne yana kiran ka, yana ne yana kiran ka, yana neman karatu. To shikenan, professor ya kira ka, kai kuma ka zo ka kira mu, sai yayi kenan? Kuma da ka kira mu da ai ba harkar kasuwanci ba ne, harkar karatun ne ta sa kuma ka kira mu. Kuma a rayuwa ta ban taba sanin ka ba, ban taba sanin Allah yi ka ba, kai ne dai ka je ka nemo lambar mu. To yau profesa saboda yadda yake da mu'amala da yadda yake jawo mutane a jiki da sauƙin halinsa da tawadu'unsa, rashin mutuncin har ya kai ku fara fitowa kuna iya faɗan haka a kansa. Abin da shuf wa biya ku gani, wanda idan dan bayan profesa ya yi magana a kansa, ya ba da dama ya ce a saurare shi, na saurare shi. Da na zo ina sauraron sa, ka sani wannan abubuwan da kake yi wa biya suna zuwa suna sa ka kana magana kana cicciza baki, wane ya rawaito a kaza, wane ya yi kaza. Wannan ba shi ake kira ilimi ba, wannan ilimin aku ne. Eh, aku mai bakin magana, abin da aka naɗa mata shi za ta zo ta haifar, ta ƙara maimaitawa. Dan ka je misali ka karanto littafi, wane ya rasu a shekara ta kaza, wane ya rasu a shekara ta kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, wannan sunansa ba ilimi ba, sunansa shirme. A kuma in ka naɗa mai wannan abin zai yi. Ilimi ana son ka ɗauko mai wancan ya ce, mai wannan ya ce, ka yi muƙarana, ka ɗauko ijtihadi da ra'ayoyi na malamai ka haɗa, ka cire wata natija mai ƙarfi wanda za ta yi amfani. A nan fa kwanan nan kai da ake maganan nan, kai da wani ɗan uwanka ba salafi aka nuno ku, sawa'un a Saudiya ne ko mai bidiyon yanan yana nan, wani balarabe yana tambayan ku da larabci, ka tsaya a gefe ka maka gilas kawai shi kenan kaman wani dildimiru, kana nan ka maka gilas kawai shi ba abin da magana fa da larabci ka sayi kai, ka sayi kai magana da larabci saboda Allah. Kuma kai ne saboda rashin amana da rashin gaskiya irin na basalafi, an zo an yi magana, profesa ya magana, wai ka zo kana magana akan profesa kana cewa wai ya kira ka yana neman. To sannu Shehu Juha gwani na gwanaye, abin har ya kai haka. Salafiya ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. In mutum ya sunkuyar muku da kai, yana gwada muku kyakkyawan mu'amala, yana jan ku a jiki a mazaunin ku na ƙananan yara a gaba da shi, ƙananan ɗalibai a gaba da shi, yana shiryar da kai, yana nuna maka hanya, yana nuna maka yadda zaka kasance ka zamanto ɗalibi mai ƙoƙari, mai himma, mai hikima. To kar ka ɗauki wannan abun a mazaunin granted, ka ɗauka har ka kai ka yi magana da shi ne. A'a ne, abin da yake faruwa fa bima rahmatin min Allah ne linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika. Kamar yadda Allah ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke koyi da manzo Allah su ma suke tafiya akan irin wannan tsarin, cewa idan mutum ya zo, ɗalibi ya zo jikinka, ya nuna yana da ƙoƙari, yana son karatu, ka jawo shi, ka tunatar da shi, ka gwada mishi hanya. Abinda profesa ya maka kenan. Kai baka kai ɗaya daga, baka kai ɗalibin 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 profesa baka san wannan da kyau. Ɗalibansa ana samun doktoci, ana samun profesoshi, yanzu duk ɗalibansa ne. To kai kuma kana nan fi sabilillahi wa rasulihi, mutumin da ba iya bambance tsakanin aljaru wal majrur. Muna jin kwabar da ka zo kai tayi, kuma kai ne zaka je gefe kana nan. Alal akalli dai ka mutunta kimanta ka da yayi har ya saurare ka, dan da ka san kai ba abokin maganarsa ba ne, ka san baka isa ka je ka gan shi ba ma, ko ka tsaya a gurin da yake, baka da alaka da shi ta kusa ko ta nesa. To da haka muna ba da shawara, in an mutunta ku, ku dinga kimanta mutuntawa. In an darajanta ku, ku darajanta wanda ya darajanta ku. Abin da kai ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma muna ba da shawara ka fito ka ba wa profesa haƙuri, wannan abin da kai ka nuna kayi kuskure, ka janye maganganunka. Wannan shine alkhairi, shine ka ci kaɗa, ka nuna wanda ya mutunta ka, kai ma ka mutunta shi, ka nuna kana da mutunci. Amma ba daidai ba ne profesa ya kira ka, to shikenan profesa ya kira ka, kai kuma ka kira ni. Kuma wallahi tallahi an yi haka, kai ka fito ka ce wallahi baka kira ni mun tattauna akan wasu kadiya ba, kuma ba ni na neme ka ba, ban san ka ba, kai ka nemo ni. To kaga irin wannan bai da wani amfani. Ku dinga mutunta wanda suka mutunta ku dan Allah dan Annabi, ku kimanta wanda suka kimanta ku dan Allah dan Annabi. Wannan shine magana a taƙaice, nasiha ce. In kaga zai maka, in kaga yana da amfani ka ɗauka, in kaga bai da amfani shikenan, wannan ya rage maka, ka ci gaba. In wata rana kai wa profesa haka, shi da kake ganin ya mutunta ka ya kimanta ka, zaka je ka jefa kanka a gurin da kuma wanda ba za su mutunta ka ba, za su kimanta ka ba, ba za su ga abin da kake yi ba. Wannan ya kamata ka gane wannan. Wannan shine jawabi a taƙaice. Allah ya sa mu dace. Amma abin da yake gaya muku, wai profesa yana neman kaza wajen shi, shi ma yana faɗa ma zuciyarsa yana cewa ƙarya kake. Su yan izalan su kansu sai dai harcen su ya faɗi wani abu, amma sun san ƙarya yake yi, bai da abin. Wallahi wallahi kai ka ji da kyau, ku ji da kyau wa biya. Ibnu Taymiyya bai da abin da za mu nema a wajensa, wallahi wallahi tallahi Ibnu Taymiyya bai da abin da za mu nema a gurinsa.
Ibn Taymiyyah bai da abin da za mu nema a wurinsa. To daga kan Ibn Taymiyyah ka yi lissafi har ka zo kanka, ta yadda zaka gane kai fa yanzu fa da ake wannan magana a kanka ba fa abokin maganar mu ba ne. Kai ba abokin maganar mu ba ne, ba sa'an maganar mu ba ne a fannin ilimi, saboda kana buɗe baki mun san farkon ka, mun san ƙarshen ka, mun san nauyin ka, mun san rashin nauyin ka. Yanzu kai da baka zamanto abokin maganar mu ba, kai ne kuma zaka ga professor ka saboda ya dan mutunta ka, yana ganin ka a mazaunin na ɗalibi mai ɗan ƙoƙari, yana ɗan jawo kai shi yadda kai kuma kai zaka faɗa ka. To Allah ya kare mu, Allah ya raba mu da son zuciya, Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gane. Ya kira ka, ya kira ka, kai ma ka kira mu, ka kira mu, fito ka rantsi, baka kira ban ka isa, ka ga yanda rantsuwa za ta yi fata-fata da kai. Allah ya ganar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi qadri wa azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allahu, ‘yan uwa, an ji maganganun da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi a kan shi Sheikh Alƙasim Hotoro. Gashi ta bayyana, gaskiya tana nema, kai gaskiya ta bayyana za a ce. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani an ji yacce ya fito ya tona masa asiri, shi ma ya tabbatar da cewa ai shi ma Sheikh Alƙasim Hotoro ya kirawo shi a waya yana neman ya masa wata tambaya ta ilimi, wanda suka yi magana suka tsaya suka har sai da ya tambaye shi cewa waye ya ba shi lambarsa, ya faɗa ya ce a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari shi ya ba shi lambarsa. To bayan ya gaya masa haka, ya kashe waya ya kira Profesa ya tambaye shi, Profesa ya ce eh, shi ya ba shi lambarsa. Haka suka tsaya suka tattauna. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fahimtar da shi wani abu na ilimi wanda suka tattauna. An ji yadda Sheikh Abul Fatai Sani Attijani shi ma ya rantse da Allah an yi haka. Sun tattauna, ya kira shi ya fahimtar da shi akan abu na ilimi, kuma ya rantse da Allah ya ce idan shi Alƙasim Hotoro ya ce ƙarya ne, ya ce ba haka ba ne, ya fito ya bayyana ya ce ƙarya ne in ba haka ba ne ba. Kwatankwacin abin da ya gaya Professor Ibrahim Ahmad Maqari. To kuma kowa ya san waye Sheikh Abul Fatai Sani Attijani a ilimi, kuma kowa ya san waye Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari a ilimi. Kowa ya san cewa Professor Ibrahim Ahmad Maqari malamin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ne. Idan aka zo ɓangaren sufanci, kowa ya san Profesa a gaban Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake, kamar yadda a kalaman Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya bayyana haka, kowa ya gani. To amma gashi a wanda yake a ƙasan Sheikh Abul Fatai, Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, shi Alƙasim Hotoron ya kirawo shi ya tambaye shi, almajirin Profesa kenan fa, shi Alƙasim Hotoron fa ya kira shi ya tambaye shi abu na ilimi kuma aka gaya masa. To dan Allah dan Annabi, wannan shi yake nuna shikenan saboda wani, saboda na sama da ka ya kira ka ya tambaye ka abu ka warware masa, shikenan shi yake nuna ma ka kafi shi, kana da ilimin da kafi shi tunda ana tambayar ka. To shi yasa abin da ni mu a fahimtar mu, abin da shi Alƙasim Hotoro ya ɗauko ɗin nan ya fara fito da shi ɗin nan gaba ɗaya bai kamata ba. In da ba yana da wani gilli a zuciyarsa ba, gaba ɗaya bai kamata yi wannan ba. Kuma a nan mutane su fahimci wani abu a cikin maganar Sheikh Abul Fatai Sani Attijani. Alƙasim Hotoron shi ma ya sha kiran Professor Ibrahim Ahmad Makarin kuma ya tambaye shi akan matsala ta ilimi, Professor ya fahimtar da shi. Kawai Professor Ibrahim Maqari ba zai fito ya bayyana ba ne ba, saboda gashi nan kafin shi Alƙasim Hotoro ya kira Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, Professor ya fara kira a waya. Maybe sun tattauna ne wani akan wani abu, sai Professor ya ce masa ya kira Sheikh Abul Fatai Sani Attijani a ya warware masa matsalar. Kaga wataƙila dama ya so ba, wataƙila dama ba yanzu ya fara suka fara waya ya fara kiran Professor yana warware masa matsala ta ilimi ba. To kai da ake warware maka matsala ta ilimi ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba. Dan rana ɗaya shi ma saboda ya ga kuna da fahimtar juna, yana ga Dan ya kira ka ya tambaye ka wani abu kawai akan ilimi ba komai bane, to shine zaka fito ka bayyana mutane kana yin magana wanda kana nuna kamar cewa ba wani ba bai iliminsa bai kai ba, tunda yana tambayar ka, kai ilimin ka ya kai su, tunda professor ya tambaye ka. To wannan magana ta gaskiya, mu tsaya mu duba. Kowa ya sani Alƙasim Hotoro shi ya fara ɗauko wannan maganar. Gashi Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya warware shi. To wannan idan aka duba za a gani Alƙasim Hotoro kenan shi ma ya sha kiran mutane yana tambayar su matsala ta ilimi. Saboda haka dan wani abu akan matsala ta ilimi, dan ka tambayi almajirinka wani abu, ta iya yiwuwa ma almajirinka kai ka koyar da shi wannan abin da wani abu ka koyar da almajirin naka wani abu, kuma ƙarshe daga baya kai irin abin ya zo ya dinga rikice maka, ya nemi ya rikice maka. Almajiranka da ka koyar da su za ka iya zuwa ka tambaye su, shin wannan abin yaya yake ne? Ni abin yana nema ya kwanta mun ko wani waye waye. Su sun riƙe a lokacin Allah ya ba su dama, su tun da ka koyar da su sun riƙe, su fito su nuna maka, ai malam abin nan ai ga ya ce yake, ga ya ce yake, kamar yacce ka karantar da mu. To wannan ya nuna cewa almajiranka sun fi ka ilimi kenan ko me? Magana ta gaskiya, wannan maganar da Alƙasim Hotoro ya ɗauko ba daidai ba ce. Kuma wannan martanin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya bayar, mu a ganin mu ta yi daidai, saboda a kiyaye gaba, ku zo ku yi magana ta sirri da mutum kuma ka zo ka bayyana wa mutane, wannan ba daidai ba ne ba. Ka bayyana wa mutane don ka ci mutuncinsa kenan, ko kuma don ka nemi sa hassada kenan, ko kuma don kai suna kenan, ko kuma don akwai wani gilli a zuciyarka da kake tsakaninka da mutum ka bayyana. Ta iya yiwuwa kafin ya tambaye ka ɗin ya riga ya amince da kai. Idan ya tambaye ka ba ka da matsala, ba shi da matsala, ba za ka fito ka wani yayata shi a gaban mutane ba. Na tabbata inda Professor Makari ya san cewa daga baya zai zo ya yayata shi a idon duniya, wallahi ba zai mai wannan tambayar ba. Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya kamar yacce Abul Fatai ya Sani Attijani ya faɗa, wallahi haka ne. Almajiran da suke ɗaukar karatu a gabansa akwai doctors, doctors, akwai professors, professors, duk almajiransa suna ɗaukar karatu a gabansa. Ko yana saboda Allah ya horewa Professor Ibrahim Ahmad Maqari ba shi da girman kai shine Professor Ibrahim Ahmad Maqari idan yana tsaye ka zo za ka gaishe shi, shi ma ya ga ka taho. In Allah ya yarda idan ya kula wai kana zuwa kafin ka ba shi hannu shi zai fara baka hannu. Kuma duk ƙanƙantar ka Professor Ibrahim Ahmad Maqari wallahi idan ka zo ƙoƙari yake ya rissina maka, ka ba zai durƙusa maka ya baka girma sosai. Yana mutum ne mai ƙanƙan da kai, bai ɗauki kansa a komai ba wallahi. Haka Professor yake. To kuma dan Allah ya ba Professor irin wannan, shi kowa yana iya mu'amala da kowa, kowa nasa ne kuma zai girmama ka. Idan ka ga yacce ake Professor yake mu'amala da mutane, wallahi ba za ka yi ma tunanin ya kai matsayin dakta ba ma, bare ya zama professor. Wallahi idan baka san Professor Makari ba, in ka ga yacce yake shiga yake mu'amala da mutane, ɗaukarsa za ka yi ba komai ba, kuma wallahi komai ne. Kowa ya san haka, a gaya mutane su fito su faɗi gaskiya. Amma ka ga kai bafo kai Alƙasim Hotoro, saboda Professor ya fito ya faɗa, ya yi maka tambaya ka ba shi amsa ta ilimi, in ma hakan ta faru bai kamata ka fito ka bayyana ba, wannan ba daidai ba ne ba gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Jama'a muna so mu ji ra'ayinku a comment section. Shin wannan a tsage gaskiya tsakanin maganar Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da ta Alƙasim Hotoro da yi ta akan Professor Ibrahim Ahmad Maqari ɗin nan, shin waye yake da gaskiya? Alƙasim Hotoro ya fito ya yi magana akan Professor Ibrahim Ahmad Maqari kamar yacce aka ji. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito ya mayar masa da raddi sakamakon shi ma Alƙasim Hotoro ya ti masa tambaya akan a matsala ta ilimi, kuma Sheikh Abul Fatai ya warware masa, shi ma ya fito ya tona mai asiri kamar yace ya fito ya bayyana maganar Professor Ibrahim Maqari shi Alƙasim Hotoro. Shin waye yake da gaskiya? Shin hakan abinda Sheikh Abul Fatai ta Sani Attijani ya dace ko bai dace ba? Shin abinda Sheikh Alƙasim Hotoro yayi ya dace ko bai dace ba? Muna son a warware gaskiya. A dalilin da yasa muka zo da wannan, mutane suna Musamman Wahabiyawa Salafawa suna yawan yin comment, suna ganin cewa mu kullum ba abin da ake yi sai ake muke ƙoƙarin yi sai dai a aibata malamansu, a yi waye waye. Mu kuma abin da muke gani, su suke fara tsokano magana. Kaga bai kamata ba. To yanzu da Allah jama'a, mu je haɗu da ku a comment. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da mutane kai a cikin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mun haɗu a comment section.